Shafi a cikin magana, mun yi magana akan ɓangaren abubuwan da Allah subhanahu wataala yake so. So kuma rayuwar ɗan adam ko kullum yana cikin abubuwa ne, bauta ma Allah ko biyayya ga Allah subhanahu wataala, da kuma lokaci saba ma Allah subhanahu wataala, wanda ɗabi'a ne na ɗan adam. Malam, ya saban Allah a cikin waɗannan kwanuka?
Idan ba mu manta ba, a cewa wa'annan kwanaki ko kuma wa'annan kwanaki suna cikin Dhulhijja. Dhulhijja yana daga cikin ashhurul hurum. Ashhurul hurum, watanni 10 masu alfarma wa'inda Allah subhanahu ta'ala yake cewa inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Adadin watanni a wajen Allah subhanahu ta'ala 12 ne a cikin shekara. Minha arba'atun hurum. Daga cikin su akwai guda huɗu waɗanda suke hurum. Hurum ma'ana masu alfarma, masu hurumi da aka kewaye aka ce kada a yi kaza, wanda aka samu wasu dokoki saɓanin saura. Daga cikin dokoki ba a zubar da jini, ba a cin mutunci, ba kiyaye dukiya, ba a yaƙi. To kuma sai ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara tabbatar mana, Allah subhanahu ta'ala ya ƙara faɗa mana cewa fala tadhlimu fihinna anfusakum, kada ku yadda ku zalunci kawunan ku a ciki. Zalunci kamar yadda muka sani anwa ne. Babban zalunci shine shirka. Sannan na biyu, a zaluncin mutum da zai yi tsakanin shi da mutane, da zai zalunci haƙƙin wani ko na mutuncin shi ko na dukiyar shi, zaluncin da zai ma kanshi na kanshi na tauyewa daga ibadan da aka ce yayi ko kuma aikata saɓanni. Almuhim, wannan red line ne. Allah subhanahu ya cewa kada ka je ka yi kusa, kada ka je kusa zuwa ga red line, to balle ka tsallaka shi. Fala tazlimu fihinna anfusakum, jan kunne akai. To kuma Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana idan ya sa iyakoki abin da yake so, tilka hududullahi fala ta'taduha, a wata aya fala taqrabuha, kada ku ƙetare su, kada ku kusance su. A wasu ayoyi yake faɗa mana wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal. Girmama sha'ira, alama ta bauta da Allah subhanahu ta'ala ya sa ka girmama ta, ka ji cewa lokacin zaka zo ka aikata wani zunubi sai ka tuna kai ina cikin fa kwanaki masu daraja, ina cikin waɗanda Allah ya ce kada a yi zalunci, sai ka kame. To wannan yana cewa akwai tsoron Allah a cikin zuciyarka. Wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairun lahu inda rabbi. Wanda ya girmama hurumomi na Allah, iyakoki na Allah subhanahu ta'ala, shinge na Allah subhanahu ta'ala, to ya fi alkhairi ga shi wajen ubangijin shi. Ma'ana idan mutum bai zai bambance tsakanin ashhurul hurum ba da kuma wanda ba ashhurul hurum ba, a duk ta'asan da yake da wato aika aikan da yake, to akwai matsala na raunin imani a cikin zuciyar shi. To kuma ko da cikin ashhurul hurum su sai muka zo kuma wannan kwanaki na 10 Zulhijja. Wani malami yake cewa an sanya wa'annan kwanaki na 10 Zulhijja tsakanin ashhurul hurum, wanda ashhurul hurum tsoratarwa ce gare su, domin idan aka yi zunubi ana ninninkawa su, kuma sai aka zo aka samu na su tsakiya, aka ce idan ka yi ibadu ana ninninka maka, saboda kaɗan zaubai da khaufi wa raja. Domin kamar yadda wani ɗan uwa yake cewa a cikin ɗalibanmu, wa'annan watanni yake ce musu tsaka mai wuyan sani, da sun shigo tsaka mai wuyan sani, ma'ana kana tsaka mai wuyan sani a Zulqa'ada, Zulhajja, Muharram, wata uku kai idan ka saba wa Allah subhanahu ta'ala a cikin wa'annan kwanaki, cikin wa'annan watanni, akwai hatsari. To sai aka dan washe ka da wasu waɗanda su kuma ana ninninka lada a ciki. So don haka ka san cewa idan dai za a ninninka lada, dama kuma suna cikin waɗanda ake ninninka ma zunubai. So mutum kenan in ya shiga ciki ya ƙara shiga cikin red in line, red in line, ma'ana ya ƙara faɗawa a cikin matsala. To don haka a kiyaye sosai. Idan aka ce Allah subhanahu ta'ala yana so a yi bauta, a ambaci Allah, wanda ya ƙi yin ambaton Allah zai zama da shi da kuma rashin aikin shi ba su soyuwa ga Allah, tun da shi ga abin da yake so. To ina ga wanda ya saba wa Allah, zai ja mu kan shi kiyayya da fushi na Allah subhanahu ta'ala wanda bai tsammani ba. An fahimta? Walillahi al-mathalul a'la. Idan aka ce ana biki gida, gida farin ciki ne, me ake so a gani? Annashuwa da aiki, farin ciki da za su taimaka a samu a yi bikin nan a gama shi lafiya. Sai aka samu ɗanka ko wanda daga cikin yaran gida, shi aikin shi ranar ya kharraba, ya katsa wuta, ya yi duk wani abu da zai sa kada wannan
wannan farin ciki ya
farin ciki ya tabbatu. Me kake tsammanin cewa za ka mishi na hukunci? So ya ja ma kanshi. An fahimta? So don haka kwanaki ne masu daraja da Allah subhanahu ta'ala yake bayan shi, yake tarban su, yake yanta su. So mutum ya yi taka tsantsan wajen saba wa Allah subhanahu ta'ala a ciki.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.